أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد.
آمين.
نعم.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Allah ya ce wa za a fir'aunu, gashi fir'auna ya zo, wa man qablahu, da wanda yake gabanin fir'auna. Duk waɗannan Allah ina nuna cewa sun zo sun yi rayuwa, amma ana bai Annabi Muhammadu labari ya gaya wa al'ummarsa akwai kafirai da aka yi a baya da yawa, Allah duk ya halakar da su. Wasu ma na yanzu suna ina? Babu. Na taɓa gaya muku su. Akwai Jalija, akwai Darmashiru, akwai Shaddad ibn Ade, shekararsa 1000, matansa 1000, ‘'ya'yansa 4,000. Kaji wani mutum, ‘ya'ya 4,000 ma? A'a, wallahi ‘ya'yansa 4,000, 4,000 ‘ya'yansa. Kuma kafiri ne, Allah ya bashi wanda yake nema ba musulmi Allah bai bashi ba. Saboda haka tsarin Allah yake. Shine Shaddad bin Adi. To kaga wannan duk kafirai ne sun yi kiran rububiya, yau babu su, sai labari. An gane. Akwai Kudaru, wannan ya soke taguwar Annabi Salihu, maganarsa ta ƙare. Akwai Namaru bin Kan'ana, maganarsa ta ƙare. Akwai su Hamana, akwai Musan Samiri, akwai ɗan Bul'amu, akwai Ƙaruna, duk maganarsu ta ƙare. In ka ɗauki zamanin Annabi Muhammad, akwai Abu Jahal, me bai ba? Akwai Utbatu ɗan Rabi'a, me bai ba? Akwai Umayyatu ɗan Harfi, akwai Walid ibn Mugira, akwai Asi ɗan Wa'ili, akwai Shajjaru, akwai Abdullahi bin Qami'a, akwai Uqbatu ibn Abi Mu'ayt, akwai Musailamatul Kazzabi, akwai Akadab ibn Huyay, akwai Ka'ab ibn Ashara. Duk waɗannan sun yi zamani da Annabi, kuma duk ƴan wuta ne waɗannan. Ba wanda ya imani da kalmar la ilaha illallah. Ga su ga Annabi, karkace suna nesa, a ga gidansu ga gidansu Annabi. Ba da yake an toshe musu kafa yaya yanzu kai gashi baka zauna da Annabi ba, ta ɗaure ta ɗaure ta zo kanka, ka samu ƙaunar Annabi Muhammad. Kuma ran alkiyama a fito su ga waɗanda suka yi zamani da shi, kai a can ƙarshe ma ka zo ka samu nasara da dacewa da Annabi, su bai samu ba. Yasa Allah sai yake ba da ya ɗauko kafirai bayan kafirai, annaba bayan annaba, manzanni bayan manzanni, ake ta gaya wa Annabi Muhammad. Kace ga Fir'auna ya zo wa man qablahu, da wanda yake gabaninsa, da ƙasan ma da Allah ya halakar da su, irin su mutanen Sodoma, irin mutanen Annabi Lut. Mutanen Annabi Lut Allah ya halakar da su yayi. An gane, su ne aka rubuta khadi'a da sababin abubuwan da suke yi. Allah ce su bari suka ƙi, Allah subhanahu wata'ala ya kifar da ƙasar. Annabi Lut da izo yi wa'azi, yi wa'azi, matsalarsa ɗaya, su ƴan luwaɗi ne duka garin gaba ɗaya. Suka ce su, ya Lut, mu ba ma son auren mace, ka ce da Allah mu mu auri jinsin mu, su ma mata su auri jinsin su. Ya ce Allah ya haramta wannan abu. Suka ce to mu kuma abin da ya haramta din shi za mu. Su ma ka suka yi fa, ba fa kunya suke ji ba su kamar kai ne da matarka haka suke gani. Annabi Lut ya ce to yanzu yayu in ya baki hankalin sai tashi, sai ba kwana a tsaye, in ba haka ba inda ka san namiji idan na gidan mace kamo mace haka suke kama namiji. Shedan kuma izo ya firgita garin.
Ya ce ai in ba wannan kuka ba ma za a jefe ku da bala'i. Suka zama suka zo ƙofar gidan Annabi Lut. Ya ce gani da 'ya'ya mata, ga 'ya'yan masu imani mata, ku zo ku musulunta in ba ku 'ya'ya na ku aura. Suka ce Lut ka gaya Allah maza muke so iya dama aura. Kaga kisa al'umma Annabi Muhammad wani ko yake baya so ma a sani, baya so a ji. Shi wancan fitowa ya gashi ga Annabi yake faɗa, shi baya kunyan ma a sani. Kaga da abin ya ci tura, sai suka tsare hanyoyin da za aka abinci cikin Saloma, sai yunwa ta auku a garin. In an fito neman abinci sai su ce da samari za a ba ku abinci, amma sai dai ku yarda mai luwaɗi. Haka aka rinƙa yi. In ka ji za ka mutu sai ka yarda a kawo abinci a ba ka shigo da cikin gari. Ya ka samu abinci? Mutanen ne da abinci, mun je an yi kaza an bar shi ma sai je. Sai suka rinƙa lalata yaran gari. Dan Annabi Lutu kullum yana kuka. Ƙarshe sai Allah ya turo masa Jibrilu. Allah ce kuka me kake? Kai fa dan aike ne. Kawai sai aka ce je ka ka gaya musu. In ba su yarda ba ka bar su da Allah. To ƙarshe sai Annabi Lutu ya addu'a. Ya ce Allah mutanen nan an yi wa'azi, an yi wa'azi sun ƙi. Allah, Allahumma alayka bihim. Allah ga su kanan ga su. Sai Allah ya turo Jibrilu. Allah ya ce ka gaya Annabi Lut yau da asuba duk wanda yake mai imani ya tattara shi ɗaya. Allah ya kaddaro garin Lutu, dabbobin garin da itatuwan garin da duwatsun garin da mutanen garin da aljanun garin. Allah ya ce ka kowa ya fita. Jibril a je a tsara gari. Aka je gabas, yamma, kudu, arewa, aka tsara garin. Allah sai ya ce da Jibril ka je ka ɗauko mujajjawa a sa ta a ƙasan garin a kakkafa ta, aka kakkafa ta. Ka gaya Lut duk mai imani da alaƙarsa da Allah ya fitar da cikin garin. Annabi Lut aka gaya mai izo ya gaya musu. Suka ce za su je su da suka tafi wajen Annabi Ibrahim. Suka je can Kan'ana suka ce Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka ya Ibrahim. Bayan haka matarka Saratu yau shekarar ta 95 ba ta taɓa haihuwa ba. Allah ya ce a gaya ma za a ba ta ɗa sunan ɗan Ishaka. Har ma dariya ta yi. Dariyar ma da zai Qur'ani aka ce sa Allah kenan. Wai sai Allah kenan. Shekara ta tun tana budurwa ba ta haihuwa sai shekara 95 ta zama bakararra, ta zama aƙima, ta zama akiran. Sai ta ganin ba zai wa. Allah ce ai an ba ta sunan ɗan ma Ishaka. Kuma aka zo aka haifi ɗan. Jibril ya dawo, Allah ce a fafako ƙarƙashin ƙasar mil 12 a ƙasa, kalli tafiyar mil 12. Allah ce sai an rarake ta, aka rarake, kawai sai ƙasar ta rinka haka, tana ɗan tangal-tangal ta yi gaba ta yi baya. Allah ce Mika'ilu, Israfila, Azra'il, Jibrilu ku ɗago ƙasar sama, a sama ma mil 12. Ku kauraya ta haka kamar ka sa murfin kwano ka juya shi, ka juya shi. Haka Allah ya ce a mutanen garin kwana uku, da Allah kwana uku wa zai hankali a cikin gari? Ana juya ka haka kwana ko a jijiya kai ta awa ɗaya ai sai an riƙe ka. Hankalin su ya bar kansu gaba ɗaya. Sannan Allah ya ce Jibrilu zazzage su, ya haka zai zazzaga sai ga matan Lut sai ya tsaya. Allah ya ce ya za ka tsaya? Ya matan Lut ce haɗa da ita kamar su ce ai da ita ɗanta ma annabi ne, mijinta annabi, amma ita ‘yar wuta ce. Ta taka doka Allah ba ruwansa shi Allah in yi ce ka yi kai sai ku zauna lafiya. Bari ka ki bari shi kenan. Aka ɗaga ƙasa aka kifar da su. Allah ce kauce, Jibril suka kauce da kansa ya yi ruwan wuta na duwatsu akan mutanen. Magana su ta ƙare. Kisa hanyar ba ta da kyau, mummunan hanya ce. Annabi Muhammad sai ya ce ba kowa nan yaro ka riƙe haka hannu kawai, inda niyyar daɗi ne sai ka hau gada wuta. Haka in ka rungumi yaro sai ka hau gada wuta. In ka tuba na yadda, in ka tuba Allah mai gafara mai rahama. Amma duk wanda ya jima'i da matarsa ta addubura ko ya da yaro ko ya da dabba aka kama shi, rajama ake masa. Ka ku ai magana ta lalace. An gane. Kuma wacce ake masa ma Irin shi sai dai almasa ce abin da kawai saman dutse ya hau da shi. A fafake ƙasan, a haɗa wuta, a ɗaura hannunsa a tunkudo shi kawai a mara rajamu. Shi ma Allah ba rajamu ne ba, ai rajamu Allah yi. Da duwatsu bai jejjefe su Allah suke fata fata. Allah ka tsare mu. To kuma inna al'umma da abin da suke aiki ɗaya suke dan Allah ya halakar da su. Amma mu al'ummar Annabi Muhammadu da Allah suka yi munajaci da Annabi, sai da ya roƙi duk waɗannan matsalolin Allah al'umma ta in sun ka a halakar da su. Allah kuma ya amsa Annabi Muhammadu. Ba dan haka ba duk wata al'umma wallahi zunubi ɗaya take a halakar da ita. Wannan al'umma ta yi zunubi ya hau miliyan. Wani ma baka san shi ba. Akwai wanda ma a can baya ba a yanzu ana yi. Amma tun da an gana tsakanin Allah da Annabi Muhammadu alaihi salatu, magana ta ƙare. Allah baya hararo ikama mu da wannan azabas. Yasa kullum sai a ce ka tuba, ka tuba, Allah ya gafarta maka. Baka san lokacin mutuwarka ba. Fa innal mauta ya'tikum baktatan, tana zuwa muku kwatsam ba shiri. Allah ya samu dace. To Allah subhanahu wataala ya ce aka kifar da wannan ƙasar ta mutanen Annabi Lut. Na'am.
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة
rabiya. Allah ya ce suka saba wa annabin Ubangijinsu. Annabin da Allah ya turo an da kan mutanen Fir'auna suka saba masa shine Annabi Musa. Allah ya ce fa akadahum, muka kama su akazatar rabiya, kamu mai tsananin ƙaruwa a kansu. Muka yi musu kamun da ba za su kuɓuce ba. Mutanen Fir'auna kenan. Da Allah ya ta zai kama su, ai ta kan Fir'aunan aka fara. Ya kashe jirajiran, ya kashe mata masu ciki, ya yi ta'adin, ya yi ƙwacen, ya yi musulci, yanke hannun kafa dama, hannun hagu, haka iya rinka mutane. In dai ka yadda da Allah, to sai ma wannan aiki. Da Allah ya tashi sai ce da Jibrilu, Fir'auna ya yi fanka farko, ya yi ta ƙarshe. Ka je ka tambaye shi wace irin mutuwa ike so ya yi in mun tashi kama shi. Tunda ya ce shi daidai yake da rigima da Allah, sai Allah ya ce to je ka tambaye shi. Fir'auna mayin kuɗi ne, in dai zai ga kuɗi to a nan ma za ta yi cutarsa. Jibrilu alaihi salatu wassalam ya shiga gwalagwalai isa diamond in rufe jikinsa da shi. Rigar Jibril ta farkon ta gwal ce, ya kawo daham izuzzuba a jikinta ko ina ƙarau take fama. Shi kuma jikin Jibrilu dama na dinariya ne. Fir'auna in ka je ƙofar gidansa in ka sallama ya ce yana zuwa wata 2 za ka ko wata 3 kana sauraro. In ka tafi aka je ko ka zauna. Ai aka yi tare mutane. Da an ce kai Fir'auna ina zuwa, sai ka ce to zan samu ka zauna. In an fito da abinci ka ci. In ya fito ku faɗi kuma sujada. Ba za ka gan shi ba sai wata 2 yayi. Ko ka mutu ko ka zauna. Haji wani azalimi, ana azalimai ba a duniya. Allah ai zalunci ne, kai ta zalunta al'umma. An gane? Jibril je ƙofar gidan ya sallama, Hamana ya fito, ya ga jikin Jibril duk kuɗi ne. Ce kai ka ce muna sallama da mai mulkin ku. Ya shiga ciya mai mulki. Wani sarki ne ya zo gun ka ce sarki ce eh. A ce mai yana zuwa ce a'a a zo a gan shi abin da kake so akwai a jikinsa. Akwai dukiya. Ko ita muka kwabe masa ai ya isa. Ban san wanda ba za a iya fashi ba ne Jibril ne. Ai kuma Jibril ne fashi. Aka sa shi a ɗakin da Jibril Fir'auna yake gane ga kujerar Fir'auna ga ta baƙi. Da ya zo kawai sai ya zauna kan kujerar Fir'auna. Shi Jibril kawai ya haka. Fir'auna ya fito kwarjinin ya man magana saboda kuɗin sai ya ƙyale shi. Sai ya ce an zo an zauna, ya ce Jibril ce eh an zauna. Eh ba gana za su ba, ai gadi za su. Ya ce an zauna. Ya ce to shi kenan. Ya aka ne ce mai mulki gunka na zo da wata shawara. Ya ce to mutum ne ka halicce shi babu shi, ka azurta shi da lafiya, shekararsa 40 saboda lafiya bai taɓa susa jikinsa ba. A shekara 40 bai taɓa ciwon kai ba. In iska ta taso ma yi kalli sai ta kauce ba a yi ta shigar mai ba. Sannan ka ba shi jama'a, ka ba shi mulki, ka ba shi dukiya. Da ya tashi sai ya ce shi ne kai ya ma fika a gaya ma. Sai Fir'auna ya ce kai amma wannan butule ne, wannan dan iska ne.
Bai san da kansa yake ba, to ai shine ya gama tsine-tsine a kansa. Jibril ce gaskiya ne mai mulki, wato butulci, ai butulci ne, ya zan baka abu ka ce kai amma ka fi ni, ai ina ma ni ne. Ce to inda kai ne me za ka yi masa? Sai ce ai ni ne, to ko zan je da shi in ɗaga shi in turbiya shi a haka ma zan sai na wahal da shi. Sai ce mai mulki ɗan rubuta ka bani. Ya rubuta da kansa ibe Jibrilu. Sai ce to zan tafi. Sai ce ai nan ba a zuwa a tafi haka. Sai ce to me ake yi? Sai ce wa'annan abubuwan na jikin ka za a kwanto mana. Sai ce to ai jikina ne. Ce jikin naka ba. Jibril ce da shi to yanzu ya za a yi? Hamana, Hamana, in ji Fir'auna ya fita zai turo a ƙwace za a yi. Ka da mutane murɗa murɗa za a zuwa ƙwace, za a ƙwace, za a Jibril kun ƙarfi. Kawai shi kuma sai fita ƙofa, kawai sai fita. Aka ce ta garu kara, kawai sai mutum ya tafiyarsa. Aka shigo ba a gan shi ba. Fir'auna ya ce lallai na ciki, a kulle ƙofofin gida. Aka kulle shi kuma ta wurin tafiyarsa. Ya je gun Annabi Musa ya ce Allah ya ce Fir'auna ya zaɓi mutuwa a ruwa, amma Allah ya tsaro ta ruwa za ku fita. Ka tattara mutanenka ina ka ina ka, ku je daidai teku ku tsaya a nan. Allah ce ka gaya mu za ku kwana 40 ba yunwa, a kwana 40 ba ƙishirwa, kwana 40 ba mutuwa, ba cuta, kwana 40 kayan ku ba zai dauɗa ba, takalmin ba zai siɗe ba. Wato Allah gwani ne. Ka ji ba duk wannan alƙawarin ya musu, amma ƙarshe su ma duk suka hallaka gaba ɗayansu. Su 500,000 ne mutanen Annabi Musa. Aka zo a gaya Musa wannan kalma, ita hara bani Isra'ila ya gaya musu. Ina za mu ice teku ki ɗebo mutane. Sai wani yaron daga cikin yaron Fir'auna sai an gosu Musa ya je gaya Fir'auna, ai Musa ya gudu ma zai bar gari. Ya ce ba inda za shi, a haɗa runduna. Sai aka haɗa runduna mutum 1,500,000 mutanen Fir'auna. Musa ina da mutum 500,000. Ka ganin kashi gida uku. Suka fito, ya hango Musa can nesa. Don Allah ya haɗa ni ba da kai ba. Sai da Annabi Musa je daidai tekun, gashi ga jama'a ta taru. Wato ƴan uwa, kullum abin da ake so mu ji tsoron Allah, mu kiyaye shi. Allah kanmu ne da shi. Kaga dukkan kallo nan abubuwan fa. Annabi Dawud da ɗan Aisha yana tafiya a rundunarsa akwai aljanu, yana zance da tsuntsaye kaf a tarihinsa. Duk wani tsuntsu na duniya Annabi Dawud zai iya magana da shi. Amma kaga a wannan lokacin sai ce kai Ibritu ce na'am, shiga ruwan nan ka ɗebo mun ƙasar teku. Tsawon Ifritu ƙanƙanin tsawon zai farwaya 50 ya fi ai a'a a ɗan taƙaice falwaya 50 ka ɗora wata kan waɗan guda 50 ya za ta yi? To Ifritu annabi da ya ce a ɗebo mun ƙasar teku, isa ki wannan jikin nasa mai tsawon falwaya 50, sai da ya kwana 3 ko rabu rabin ta bai je ba. Sai ya fito ya ce ya dawo da ba ta ɗebo ba. Kamar ya ce na nitsa na nitsa na ga tafiyan nake ba wani inda za a tsaya. To shi ma tsorata ya aiki kansa, shi ma ifritin. Amma da Allah ya ce da Annabi Musa ya je teku ya tsaya, mutanen Annabi Musa suka ce ya Musa ka ce fa kaza, ice duk abin da Allah ya gaya muku ba ni na faɗa ba, Allah ne. Kuma kun san Allah mai iko ne, mai mulki ne akan haka. Takalmin kuma Allah ya ce ba zai su ba. Sai ka san bani Isra'ila, sai wani a cikin su ya ɗau takalminsa ya je bayan dutse ya goge shi, ya goge takalmin sai da ya huda shi, sai ya mai da shi gabansa. Musa ka ce fa Allah ya ce takalmin su ne wace ƙwarai kuwa. To ni na ji duniya ta fara fita ta ƙasa. Ya ce a'a, magana Allah ɗaya ce mu gani. Da ya ɗauko sai gashi an cike shi har ya fi ɗayan matu. Eh to ina ruwan Allah? Ai Allah ba ya ma haka, ai ba shi ya faɗa ba ne. Sai ga Fir'auna ya hango su Annabi Musa dab da wajen, sai ga Jibril ya zo a guje akan doki. Allah ce ka sa sandarka ka daki wannan ruwan. Annabi Musa ya kaɗa sanda isa ruwan nan da ido ka a saka ka kalli ruwan da Ifritu ya yi nutso kwana 3 Rabin rabin ruwan bai je ba. Amma da Allah ya ce Musa da ruwan da sandanka tas, sai ya kandare a sakan ya bushe, sai ga yashi ya gudu, kura tana tashi. Dan Allah ya nuna mulkinsa da isarsa, kuma ya ɗauko kissa a Qur'ani yake bin Annabi Muhammad labari. Kuma al'ummar Annabi shi sa tun daga Adam muke da tarihin duk wani annabi har zuwa tashin alkiyama. Annabawa ma ba su san mu ba, sai dai darajar mu suka sani. Darajar mu sun santa saboda Annabi Muhammad. Allah ya gaya musu ga irin al'ummarsa, ga irin girman da Allah ya ba su. Suka ƙetare teku, bayan sun ƙetare sai ga Fir'auna ya zo. Ya gaya shi gare gare, ya ce a'a, dama wannan ƙorama tana bushewa, aka ce teku ba ta kamewa. Hamana ya ce gashi kuwa, ya kaga Musa ga can ya kusan haihuwa. Fir'auna ya zo ya tsaya, sai ga Jibril. Fir'auna yayyayu dokinsa ya shiga ya kikila, sai ga Jibril akan godiya sarceciya tana zuwa, sai ta kara dokin Fir'auna da ya sansana ta kawai sai ya bi ta. Shikenan magana ta ƙare. Suka yi ta tafiya mutum 1,500,000 sai da suka je tsakiyar teku. Sai Jibril ya ce Mika'ilu, Allah ce koma daga can, koma daga nan, za mu daki kan teku. Suka duka faf faf, shikenan can ya taho a guje, nan ya taho a guje, nan ya taho, suka ɗaga mutanen nan sama, suka yi ƙasa da su, sai da suka taɓo ƙasa na aka kuma sama da su. Sai Allah ce kowa ba na so in ga gawarsa sai Fir'auna kawai. Mutum 1,500,000 ba ƙwaya ɗaya shine Fir'auna shi kaɗai. Jibril ci kwalarsa haka, ci kwalarsa. To ba mai cika baki ba ne, an shafi kwalarsa, in ɗaga shi haka, ya gama wutsul a hannunsa, mutanen duk suka yi ƙasa. Ce ka gane ni? Ce Fir'auna ce ni ban san ka ba. Ce baka gane ni ba? Ce ban gane. Ce ni na zo gidanka mana, ka manta na tambaye ka, aka ce ba a fita sai ka cire kayana, na ce jikina ne, ka ce jikin na za ka gutsura. Wanda ka ce wanne wannan abun butulu ne, ɗan iska ne. Da ce ni na manta, ni ban ma san ka ba gaba ɗaya. To dama za a san shi a nan wajen. Sai ce to ni ai na gane ka, Allah ne ya ce in zo in gaya ma, Allah da yake shi ne na gaskiya. Ka yanka bayansa, ka karkace su, ka zo ka ce kai ne shi, ka ce ma ka fi shi. Ya ce to in zo in tambayi irin mutuwar da kake so kai, sai ka ce a teku, to ga mu a teku. Shi sa Allah ya canja ma basira, ya canja ma tunani. Tekun ka ganta ga ta da yashi kuma ruwa ne. Dan Musa aka tsallakar da ita, dan kai ka halaka ciki. Idirmi a shi ƙasa, ya ɗago da shi, ya jijjiga shi. Sai ce la ilaha illallazi amanu. Allah sai kasa. Ba za a gama wancan ta'adin, Allah ba a zalimi ba ne. Ka gama wancan zaluncin ka yanka mata jirajirai bayan sa kuma kai ka zo ka imani. La ilaha illallazi amanu banu isra'ila ana minal muslimin. Ina inda za ta shiga cikin kalbu, cikin fu'ad. Sai Allah ya sa aka toshe fu'adin, sai aka bar kalbi zuba mata. Ita ba kalbu dama ita ce wata tara duk wani sako da ka sani, duk wani sako. Kaga nafsu ba ta sako, ruhu baya sako, kalbu ita ce mai sako, fu'ad ba ta sako ita. Amma duk abu da yake a cunkushe a cikin zuciyar taka akwai kalbu, akwai fu'ad. Kalbu ita ce wacce jinin yake taruwa a cikinta, ta sa ma sako, ta sa ma rigima, komai ta sa maka. Ita ko fu'ad ita ce ta sama nan ta dan sassara haka, jinin ya batta, ita ce mai cewa kakkai, ka yi haƙuri, kakkai. Wacce tana ayi me in an yi. Eh, Allah ka tsare mu da sharrin zuciya. Eh, to kaga shine aka halakar da su gaba ɗaya. Shi ko wannan Musa ya tsallake. To da ya tsallake ko waɗannan bani Isra'ila, wadda dai kwakwalwarsu su ma ba ta ja a wannan lokacin, wanda ya tsallakar da kai wannan tekun, to me ba zai ma ba? Annabi Musa ya ce Allah ce za su jin ƙiuɗa wannan. Suka ce ƙiuɗa? Musa ya ce eh, amma kan mu je za ku je gano ya yake. Ina Yusha'u? A lokacin ba annabi Yusha'u ba ne, yaron Musa ne. Ina Kalib ibn Yufanna? Mijin Maryam ne, yar Annabi Musa. Yace za ku je ku gano mana me a cikin alƙaryas, amma in kun gano ku shida, Kar ku ga kowa daga ni sai ku. Da suka shiga garin, to daka dakan mutane ne, an ce kowanne cikin su ya fi dabino girma. Kalli ba dabino, tafkeken mutum za ka gani, ka ga mutum ƙato. Suna shiga cikin garin sai suka ga yaro, yaro matashi mai kamar girman dabinon nan, hancinsa ba ya kai ƙaramin mutum, wallahi kuwa talo talo. A san ko za ga girma a gani. Yaro ƙarami sai ya kama icen dabino ya fusge, sai ce da duk ku nan, ya tarkata su gaba ɗaya, kora su. Aka je da cikin gari, mutanen suka fito suka ce, "Ah, waɗannan ƴan ƙananan halittun ya aka yi ka tsallako nan? Akwai teku tsakaninmu da ku." Suka ce wani annabi ne ana ce wa Musa, shi ya kawo mu nan. Yana ina? Yana can. Ku kashe ku zami ai rami abin ne su, ba za ku yaɗa mana wannan ƙanƙantar taku a nan ba. Mu kuma ko da ɗaya mutanen Musa wallahi ya kai mu 10 mutum ɗaya cikin su, amma ƴan ƙanana ne a wannan lokaci. Mu ba mu ne ƴan ƙanana madaidaita, shi sa shekarun su can ba a ba mu irinsa ba. Duk da annabi Allah ya bai zaɓi, Allah ya ba shi zaɓi. Mutanen ba suna shekara 500, 1000. Naka al'umma ya kace zama? Ya ce ya rabbi si karni shekara 100 kawai, duk wanne ya 100 kawai tafiyarsa. Hassan annabi ya iya tsari, 100 ya ba mu, da kai 100 ka tattara kawai. Eh, ai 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 ka gani, saboda al'ummar manzo Allah al'umma ce mai ƙananan shekaru mai tarin lada, dama kuma ka ake buƙata. Allah ka sa mu dace. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala da suka je aka tattara su a garin, sai wani ce to ya mai mulki, mai kuma a kashe su gaba ɗaya, a ba su tsintsiya su share garin. Aka ba tsintsiya za su yi shara irin ta tsayen nan. Allah ce Jibril je ka dan busa garin duk su bacci gaba ɗaya, ka ji wani abu da aka mai musu. Aka busa garin duk suka yi bacci. Wayannan yaran Musa suka ajiye tsintsiyar sadau sadau suka gudu. Dan gurin annan Musa mai guji, ya Musa, mun je garin nan kaji kaji, kawai sai suka watsu a cikin mutane. Kai, ai Musa ya kama makasa, ya baro mu da Fir'auna ƙaramin bala'i ya kama babban musiba. Yaron su guda ɗaya ƙarami ne ya fuske da biyu ya saba ya kora mu shida. Mun san ko ya cikin mutanen ya bangarin da suke ba. To kowa sai aka rinka dan kus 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 kawai. Annabi Musa ce to za mu tafi da asuba mu 500,000 mu shiga garin. Suka ce Musa gaskiya ba inda za mu. Saboda me? Saboda kashe mu za a yi. Yace Fir'auna bai kashe mu ba, muka bi ta teku bai kashe mu ba, sai waɗannan mutanen suka ce Musa kai izhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna kawai. Ku tafi kai da Allah ku yaƙi mu ka ga suka zazzauna a nan. Sai Allah ya ce to tun da zaman suke so a nan ƙyale su. Musa ce ya rabba malaki ko sai kai na dan uwana Haruna. Kalibi ce ni ma gani, Yusuf ce gani. Suka je garin kuma Allah ya jefa Musa kwarjini. Suna shiga Annabi Musa ne a gaba, kai ku zo nan. Musa ce ga mu. Me kuka zo? Ya ce na sarki gun sarki muka zo. Suka ce kai waye kai? Ya ce ni annabin Allah ne. To kai yanzu ka isa da sarki? Ya ce na isa da wa'azi ma zan masa. Suka ce a za ka ci duka, duka za ka ci. Ya ce ai duka mu sabo ne a gunmu, mu annaba a dake mu akan wa'azi sabo ne. Aka je aka kira sarkin, yayi hawa ya fito, aka zo fada aka zauna. Annabi Musa ya zo ya tsaya, ya ce ya kai mai mulki, Allah ya aiko ni, Fir'auna bai ga aya ba an halakar da shi. Allah ya ce in tsallako na in kiran ku zuwa kalmar la ilaha illallah. Yace me hujjarka? Yace hujjata Allah shi tsaye da sama da ƙasa, yana kashewa ina rayawa, yana ba da cuta ina warkarwa, ina azurtawa ina talautarwa, yana ɗaga wani ƙasƙantar da wani, wani mulki ɓace wani. Sai ce har cuta ma ce ƙwarai mai mulki, idan ka ce ba za ka yarda ba sai ya ɗora ma cuta a yanzu, kuma ka zaɓi irin cutar, in na gaya ma shi kuma Allah zai ɗora maka. Sai ce to ina son abu biyu, kai ya fara ɗora ma kai Musa. Ya ce ga ni annabin Allah ne. Ya to kuma kake cewa ɗora? Ce a'a, ai na gaya ma shi Allah haka yake ne, in ya ɗora maka irin wacce kake so, kaga sai ka gano ni annabin Allah ne, shi kuma ubangijin cutar ne. Ya ne ba wata cuta da Allah ka zai ɗora, ina ruwana, ni na san shi ma, ni ne ba san Allah ba gabaki ɗaya.
Wallahi haka Annabi Musa irin wa'azi suna musulunta duk garin sai da ba su la ilaha illallah. Ba ka tsarin Allah yake. Kaga shi sa Allah ya ba da labarin ga yadda aka yi Fir'auna aka halakar da shi, maganarsa ta ƙare. Na'am.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Riya Allah ce inna lamma dagal ma'u, lokacin da ruwa ya tsallake iyaka a tufana kenan, an da tufana. Allah yana faɗar wannan annabi da inda aka halakar da al'ummarsa, wannan annabi shi ma haka. Lokacin da ruwa ya tsallake iyaka, ma'ana ya sha kan komai, komai yana ƙasa, ruwan kuma yana sama. An gane. Allah subhanahu wata'ala yake gaya annabi Muhammad lokacin da ruwa ya ƙetare iyaka, hamalnakum, sai muka ɗauke ku fi jariya a cikin jirgin annabi Nuhu. Allah subhanahu wata'ala ya ce sai ga muka sa ya jirgi annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, kamar yadda aka sani shine farkon manzo a duniya wanda duniya ta fara gani a zamanin sai wa'azi. Shi annabi Nuhu ina da cikin ulul azami minar rusuli, babban annabi ne. Mutanen sa yayi wa'azin su 41 suka sumar da shi, a dake shi, gashi shi kuma dama da naci, a dakar a kwankwatsa shi, a ɗaure yara su kai shi mazbala shara, je ku jefa da a jaluhu. Mala'iku suna tsarki ya tafi daga Allah, ga annabin ka ya ce na fi ku ganin sa, a kaina kuma ake ma haka, zan kama su a hankali. Har sai da ta kai annabi Nuhu ya wannan addu'a mai mace ya ce rabbi la tazar al arli min al kafirin dayyara, Allah kar ka bar gidan wani kafiri ɗaya a doron ƙasa, fa innaka me ya ce in ka bar su yudullu ibadika, za su batar da sauran bayinka da nan samu suka yi imani da kai. Ba za a haifi kowa ba daga kafiri sai fajiri. Jibril ya ce Nuhu, Allah ya ce mutanenka za su yi miliyan ba ka da miliyan 1 wanda za ka je da su gaban Allah, amma ka ce ba Allah ka bar gidan ɗaya a doron ƙasa. Yaya? Ce eh kawai ya kashe su. Allah, to ai wallahi ba a taɓa samun annabi jarumi irin annabi Muhammad ba. A dake shi a yi man komai sai ce Allah ya ƙyale su. Shi wannan ba kalli ba, an ce ma ba shi da mutum ƙwaya 100, mutum miliyan 3 bai samu 100 ba. Da nan alkiyama rana ce wata iri, kowa zai zo da al'ummarsa gata. Allah ya haska masa sai ya ce eh kawai a kashe su, shi ya yarda ba wani wanda za ya fada ya kafiri sai faɗi. Allah ma ya fi ni sani duk waɗannan mutanen yayi wa'azi yayi wa'azi, sai Allah ya turo ma Jibril. To Allah ya ce ka je kai shuka Asfirin. Asfirin shi ne garin nan za ka je kai shuka. Allah ya ce kuma za ka gaya al'ummarka za a yi shekara 40 shekarar kwanan shukas, ba wanda zai mutu, kowa sai ya zama balagaggi a garin kowa. Shekara 40 kuma Allah ya ce ba za a haihu ba, shekara 40 ba za a yi cuta ba, shekara 40 ba mai fita daga cikin garin. Allah kai ne Allah. Allah shi ne takunkumi na gaskiya, ba ka isa ka bar cikin wannan garin ba. Shekara 40 mutuwa ko ba za ka yi ba, cuta babu, haihuwa ba za a yi ba. Aka ƙyale su aka ije in shuka, sai da shukan nan ta shekara 40, icen saji shine icen katako gaba ɗaya sun kub wajen, sai hawa kuraye damusoshi zakuna a daji gurin gaba ɗaya aka kewa abinsa. Da ta cika sai ga Jibril, Allah ya ce ta cika shekara 40, za mu je tare da kai a sassabe a tare su ɗaya. Aka je aka sassabe aka sassabe aka tare kayan in cire Jibril sassaƙe ko in sassaƙe Jibril cire. To yi Jibril da yake cire masa ba irin ta annabi Nuhu ba ce. In yi tarkato kamar daga zan zuwa nan da zai gansa a ƙasa. To ai in ba haka ba kai wannan aiki ai ba zai yi ba. Aka gama sassaƙe aka tara shi ɗaya, sai ga Mika'il ya zo da ƙusoshi, ƙusa ta katako Allah ya bayar daga wajensa, da ita za a rinka kafa ana haɗa jirgin. Sai Allah ya ce Jibril ka ce a ɗauko jirgin a ka cikin garin inda yake a fili. Aka Aka zo a gaya Annabi Nuhu, sai ce to ya za a yi? Sai aka ce akwai Iwaja, an san shi ai, Iwaja jikan Kunka ne, Kunka kuma ‘yar Adam ce ta huɗu alayhi salatu wassalam. Izo same ce, Iwaja, muna so za ka yi mana aiki. Sai ce to na iri? Ya ce kaya za ka ɗauko ka mana cikin gari. Sai ce to mu je mu ga kayan. Aka je iga kaya, ya ce mu koma cikin gari. Ce aka fara mai, ce a mu koma cikin gari. Suka dawo da Annabi Nuhu. Sai ce to ni abin da za ka fara bani, ka fara ban abin da zan ci koshi. In na ci na koshi sai a fara aiki. Shi kuma Iwaja in zai ce ƙoshi, buhun alkama ake niƙa a yi gurasa a tare ta kawai irin ka soka ta a baki. Ba da Allah ya mutane ba a baya. Allah shekararsa 4,000 a duniya, duk duniya ba mutum mai daɗewarsa. Duk annaba nan ya gansu kafin, amma bai imani da Allah ba, a kafiri ya mutu. Kaga ba riba. Ƙarshen mu'amala Annabi ne ko ba gode ya ce to ya rabbi, ya ce za a bashi abinci ya ci ya ƙoshi, ni ko ba da abin da zan bashi wannan abin ya ƙoshi. Sai Allah ce za mu baka aran aya daga ayar habibi rasulillahi. Ya ce tsarki ya tabbata ga Allah a ba mu. Sai Allah ya bashi Bismillahir rahmanir rahim. Ita wannan ita Allah yawa taska al'arshi ado da shi, ita Allah yawa fuskar aljanna ado da shi, ita Allah isa al-kursiyu, ita Bismillahir Rahman qur'ani ma da ita aka yi ma ado. Dan duk tsarin allo ka tsara shi, in baka dora ta ba sai ga Allah sun ko kyau ma ba zai ba, wallahi ba zai kyau ba. To haka ne, amma da ka sa Bismillahir Rahman sai ta tashi Allah gaba ɗaya. Eh, haka take. Kuma duk wata rahama ta Allah tana ciki, duk wani suna na Allah boyayye yana ciki, na fili yana ciki, duk wata kyauta da Allah zai bawa musulmi ko kafiri yana cikin Bismillahir rahmanir rahim. An gane? Allah ya ce da Jibril to gashi nan ya ɗau gurasa kifi ɗaya ya karanta bismillah ya tofa ya bai wajen. Aka ɗauko gurasa kifi uku, aka ce kifi biyar, saɓanin ruwaya kifi bakwai. Gata waje ya kalle ta ce to kai Nuhu, ni fa buhu nake ci. Wannan yan abin yan gutsula da ya danki ɗaya a hannunsa zai tura ta igatsa ya ci ya ci ya ci, sai ya kalle ta haka ya kalli Nuhu. Nuhu bai aka yi mata? Ya ce sunan Allah ne. To ai gashi dai ta baki na ma ban ƙara cinyewa ba kuma ta ƙosar daga wata ana. Sai ce to kana ji ko ka ce da Allah irin wa'annan za a yi gurasas, irin wa'annan za a yi masa. Eh, kaga da mai imani ne kai, Allah ka ƙara shi yadda mu. Sisa kullum mutum ba a so malam ya zama wani iri. Kaga da Allah ya taimake shi yau kansa faɗa a nan sai ya sallama. Ya ɗauko kayan ya rinka kaya ya kawo kaya. Jibrilu da Mika'il suka zo wajen Annabi Nuhu. Allah subhanahu wataala ce ga tsarin gadon yadda za ka yi shi, wato jirgin. Allah ce hawa hawa za ka yi, saboda za ka ɗauki mutane ka sa, za ka ɗau dabbobi ka sa, za ka sa tsuntsaye, kuma za ka rarrabe wajejen diyan da za ka yi tsare-tsare. Ice to aka rinka sassaƙawa, ina sawa a bashi ya sa, a sa kusa, duk sai da aka gama jirgin ya tudu sosai. Sai mutanen garin suka ce ai bata ma jirgin za su. Sai suka taru gaba ɗaya suka ce kawai ya zo wani irin jirgi, kan jirgin kamar kan ɗawusu, jelar irin ta tattabara aka yi aka miƙar da ita haka, ga fuka-fukan jirgin komai dai da yake ma ne bayanin jirgin dai maimaita ake. Saboda haka wannan ta sa ƙarshen mu'amala suka taru mutanen garin suka ce ai ɓata jirgi ba mai hawa wannan jirgin nasa, ko ma za a yi jirgi haka ma kekin jirgi a ƙasa. Suka ce aje a yi makashi, sai suka yi makashi sama da ƙasa ratata. Annabi Nuhu ya zo haka yaka sai ga duk jirgi yana ɗoyi. Ice da su yaya kuke haka? Ba fa naku ba ne, Allah ne ya ce. A suka ce a to ya katse maka ba mu mun yi. Sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce ka bari yanda suke kashin nan su za su ba su kayan su, je ka kai dawafi ka dawo. Annabi Nuhu tun daga nan asfirin ya tafi Ka'aba. Kan ya dawo dan sarkin da wani makoci, sai Allah ya jefar da kazuwa ta fito bola bola.
To shi wannan ɗan makocin sai ya tuwo ya kashi a jirgin Annabi Nuhu. Garin kashin kawai sai ɗan dafa kashin. Wannan awataninsa da ya ɗau tsinke katse sai ga ya taho da ita. Silibgun ya warke. Sai kuma dangwala kashin ya goga, da ya goga sai gargun ya warke. Ba sai ba ba damula jikinsa. Shi da ya je cikin gari ya faɗa, ai mutanen garin kowa kasuwa aka fito ba kankace ne wallahi jirgin Annabi Nuhu. Irin tsakiyar nan ma an sa tsinke an sakace ya yi kyau. Sai ga Jibril da ruwa in fesa mar. Jirgin ya fito wanda ake buƙata. Annabi Nuhu idan ya gani ce ga abin da Allah ya yi. Sai ya je wata gefen jikin jirgin sai ga ta ɗan kurma kaɗan haka. Sai ga arlatun anna arlatun akalha. Gara ita ce ta ci abun. Sai Allah ya turo ya ce Annabi Nuhu ka sa ido na guda huɗu, idan Allah guda huɗu. An gane. Sai ce Jibrilu me idan Allah? Sai ce zan tambayi Allah. Jibrilu tambayi Allah sai ce ido guda huɗu idan wanda za su zauna da Habibi Rasulullahi. Abubakar, Umar, Usman, Ali. Ka ji ba tun a wannan lokacin. Aka sa Abubakar a nan ɓarin jirgin, aka sa Umar a nan, Usman a nan, Aliyu a nan. Ka ji maganar nan. Shine Allah ke cewa tajari ala a'yunina. Shi jirgin yana gudana akan idanmu muna kallonsa. Annabi Muhammadu da ina ba da falalar darajar sahabbai. Sai ke cewa ai ku Abubakar Allah ce ku ne idansa akan ƙasa. Wannan Allah ya kalle kai ce kai ne ido na, ai an san ba idan Allah ne irin ido haka ba. Girma ne Allah ya ba su kafin ma lokacin su izo dan a san waɗannan su waye. Kaji Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya sa jirgi ya ɗan sai ga Jibrilu Allah ce to lokaci fa ya zo. Ka tattara inaka inaka masu imani, mutane mata ka sa su a ƙasa, maza ka sa su daga sama, dabbobi ka sa su a saman su, ka raba gun biyu, na gida a can na daji a nan, ka ɗauki bishiyoyi guda kaza ka sa a nan, duwatsu ka sa guda kaza a nan. Allah ce to idan ka yi wannan sannan sai kuma ka shirya can za ka hau kai ka zauna. Sai jirgin dama an ɗan wani waje ka tafin ne kuma da shi, tafin ɗin kuma na itace ne, amma itacen yake aka za a tafa shi. A cikin wani ikon Allah ba haka ne irin na mashin ko sitiyari ba. Sai ga Jibril ya zo. Allah subhanahu wataala ce to za ku tafi, za ka tafi da wannan jirgin, ka cika da zuciyarka, zai abun da ba ka zato wannan jirgin. Ya ce to Jibrilu ka kira su. Ya fara ɗorawa, ya ɗora wannan, ya ɗora wannan, duk ya gama. Sai ɗansa Kan'ana, ya Kan'ana zo kawo jirgi. Ce ya abi, ya baba, inna hadha jabalan abu ilayhi, wancan dutsen ni shi zan tafi. Ashe Allah dan ya kama yaron sai aka nuna ma kumfa daga nesa, ruwan fa bai fara zuwa ba, kumfa doguwa ta can zama, sai yake ganin wancan kumfa ita za ta tsere da shi ba jirgin ba. Yace ɗana, wannan jirgin Allah ne ya fusata, duk garin nan ba mai sha. Sai ce baba kenan, ai baba ku tafi kawai, ɗansa ne na cikinsa. Sai da Allah yi wa Annabi Nuhu kashedi, yace kakka kuma tambaya ta akan abin da baka da ilimi akan sa, kai jahili ne. Shi sa shi Allah kar ka taka shi kawai, kar ne man zai maka. An gane? Tun daga annabin Allah ulul azami, Allah ya ce ma jahili, to kai waye kai? Ai an yi wancan da aka yi masa dan kai aka yi. Ai mu mun san Annabi Nuhu babba ne abun Allah, tunda Allah ya zaɓo shi ya aiko shi, kuma aka bashi littattafai ya wa'azi da su. Amma akan ɗansa da ya faɗa Allah ya ce a ka daina tambayin, baka da ilimi akan ɗanka, yana kafiri kana musulmi, maganarsa ta ƙare. Haka kuma aka yi. To mai tanderun da Annabi Nuhu ije matar ɗansa ce, ana ce masa ya fizu. Dama an ce ta nan wannan tanderin ruwan zai fara. Kawai ya je ya tsaya, ya je gidan ɗan ya ce ke me kuke ana? Suka ce ai za mu to kaya muke haɗa. Ce wani ka ku tashi ku tafi, ga ruwa nan zai to. Kawai sai ka tanderin Ruwan ya fara bulbulowa a nan shi annabi Nuhu. Ta nan gidan ruwan ya fara fitowa. Sai je sadaka Allahu azim, Allah ya gaskiya. Annabi Nuhu a guje ikawo. Yana tafiya ƙasa tana bulbulo da ruwa kawai. Sai ta rinka darewa ƙasar. Tsagewa ta rinka yi, ruwan yana tsalle inda ka san tafasa a ƙasa haka ruwan ya rinka yi. Annabi Nuhu ya zo ya gama sa za a tafi. Sai ga ruwa nan ta sama tas tas mai zafi, ƙasa mai sanyi, sama na zafi. Annabi Nuhu ya rarrafe ƙofa. Shaiɗan shi mahallaka zai. To jaki shine na ƙarshen shiga. Sai ya riƙe jelar jaki yayi yayi sai Nuhu ce tsinan ne shiga. Sai ce mu je to. Ba dan ya ce la'anan ne ba da ba za ta tafi da shaiɗan ba. Yana shigowa ce kai ya na ganka a ciki, ce ni ka ce in shigo ai. A ni ban ce ai ni ne shaiɗan, ni ne tsinan nan. Ka ce kuma tsinan ne shiga. To shi jaki ba tsinanne ba ne, ni kuma ina ni na riƙe jelarsa sai muka tota ne. Ya ce fita za ka yi, sai ga Jibril. Allah ce kawai tun da ya shiga ƙyale shi. Ka ce ya shiga ya shiga, to ya ƙyale shi. Da har shi za a hallaka su. Ruwan fa ya fara yi sai da jirgin ya yi sama ya yi sama can shi kaɗai ake hangowa. Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam da ice da wata da Allah zai ƙyale. Akwai mace da ta haifi ɗa, ran da aka ɓalla ruwan dama Allah ce shekara 40 ba haihuwa. To ran da aka fara ruwan ranar ita kuma ɗan ya zo duniya, alƙawarin Allah ya cika. Ta ɗauki ɗan ta hau saman dutse. Bayan ta hau kan saman dutse ruwan ya tadda ita, izo mata nan izo mata, ta ɗaga ɗan sama haka. Annabi ce da Allah zai ƙyala wata dan wannan yaron sai ƙyala wannan matas. Amma tunda fushin Allah ya zo, annabi Nuhu ya ce kakkaba gida ɗaya na kafiri a doron ƙasa, kowa ya tafi da shi. Kuma Allah ya amsa masa. Annabi ce haka ta yi ƙasa, yaron yana kuka a hannunta, ruwa ya gama cinta kawai sai ta saki yaron suka yi ƙasa da shi. Sannan jirgin sai ga Jibril ya zo, Allah ce za a baka aran aya ta littafin Annabi Muhammad, za a baka totur, za a baka birki. Totur ɗin za ka ce bismillah majariha, da sunan Allah fita a guje. In kana so tsaya sai ka ce wa mursiha tsaya, shine totur shine birki wannan. Annabi nu ce to Jibril ya za a ce gashi an gaya ma faɗa za ka yi, amma fa zai gudun da baka zato. Kuma in za ka ce wa mursiha ɗin kar ka faɗa lokaci ɗaya, ka ja a hankali. In ya wata tsayuwa kowa na cikin sai ya ɗan kuɗarsa tambul irin kai yana cewa bismillahi majariha, haba kamar ka harba bullet tut, jirgin ya sama ya falle a guje. Kiɗa duniya bai mutanen hankalin su ya tashi, suka gigice dabbobi, shi ma annabi Nuhu ya gigice. Jibril ya ce dama ga Jibril kusa da shi, na ce kakka tsorata, ce ai nu Jibril abun ne ni ba za ka yake wace, ai na gaya maka dama. Allah zai halakar da mutane, halaka ba ka ce halaka ba aka ce ba, ruwa ici duniya ko iya unguwa ya ci yaya, bare ici duniya ko ina shine male-male. Kuma fushin Allah ne ya sauka, sama tana ruwa, ƙasa tana ruwa, kwana 40 ba ƙaƙƙautawa. Wannan ruwan aka yi shi a duniya yanzu wani gida ne zai sha? Wallahi a ce duniya ta balle kai Allah ma ya kwana 20 duk duniya ana wannan ruwan ba inda zai zo, kowa sai ya ɗanɗana kuɗansa a babata. Allah ya tsare mu. To a nan aka halakar da su. Inda ruwan ya je, jirgin ya je dutsen Judi, dutsen Raubul, iyanan jirgin ije ya dungura haka. Da ya dungura sai ga Jibrilu. Allah ya ce to kaga dai kuna cikin ruwan, ruwan ko bai gama kafewa ba, amma duk gagawaki nan na dabbobi na mutane ne ga su nan, bishiyoyi sun kwankwanta, dutse ya murgine, guri ya shiru, daga wari sai ɗoyi kawai. Allah ya damƙi wannan duniya ta wannan zamanin. To sai Jibrilu alaihi salatu wasalam sai ce ka tura wani abin ya gano ma ina ne ya fara bushewa. Sai aka ɗauki hankaka alguraf. Annabi nu ce ka je ka kewaya ka gano ina ne ya fara bushewa. Da ita bi kawai sai tsaya kan mushe. Ya kwanya dawo bai dawa. Shiru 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 bai dawa.
Annabi Nuhu sai ya ɗauki tattabara, an san ta yi, sai ya tura, sai ta je gurbin Ka'aba, ta yi tono kafar ta duk ta ja, sai ga ta dagon Annabi Nuhu. Sai ce to wanda kika yi wannan alƙawari kika je kika dawo, Allah ya sa duk wanne sai ki ma alƙawari. An gane. Wannan ta sa Annabi Nuhu sai Allah ya ce to ije da jirgin sa ya kewaye Ka'aba sau bakwai. Shine ake cewa wani abu ne ba mala'ika ba mutum ba aljani ba ya ji ya dawa fi sau bakwai, ya yi abin da mutum zai yi zai yi, kuma kawai tsaya aka yi da shi, yana ganin Ka'aba kawai sai ta yi mata dawafi. Kuma jikin jirgin ya rinka faɗan labbaika Allahumma labbaika, shi jikin jirgin. Aka ce jikin abun, aka ce annabi da ya jefa wannan da aka shi sai ya ce shine jirgin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Eh, shine yawan nan. An gane? Saboda kaga a nan yan uwa kullum abin da ake so da musulmi, in ka ji abin da aka yi wa'ancan to kai kuma sai ka wa kanka faɗa. Saboda me da wa'ancan ban zauna ba, kai ma ba za ka zauna ba. Ita duniya haka Allah ya tsaro ta ne. Allah ka samu dace. An gane ko? To Allah ya ce muka ɗauke su filjariya ko a cikin jirgi na. To lokaci yayi? To.